Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Badakala kashi na 15. Tunda Hadiza ta tare gidan ta fahimci sauran matan da ma mutanen gidan baki ɗaya haƙuri suke da tsohuwar gidan. Ita kuma sai take ganin ba za ta iya ba gaskiya, domin kuwa ba za ta yi haƙuri da ta tilasta mata da aka yi ba ta auri ɗanta, sannan kuma ta yi haƙuri da rashin mutuncin da uwar shi ke darzawa a gidan. Duk da bata nuna mishi ƙiyayya a zahiri, amma dai da gani ka san ba wai dan tana so ba ne take zaune da shi. Don ko mu'amala ta aure ya neme ta, zaka ga tana irin gani kai yanda zaka yi kawai na kama gabana take mishi. Haka zaka ga tana wani kakkawar da kai, tana gunguni da ƙananan tsaki da baya fitowa fili. Ya jima da fahimtar hakan, shi kuma Allah ya san zuciyar shi, bai san lokacin da ta shiga ta tashi zuciyar ba. Don haka yake ƙoƙari sosai wajen faranta mata rai, duk da bai cika zama tare da su ba. Kulawar da yake nuna mata da kaffa kaffa da rashin son ɓacin ranta yasa Hajiya lura da haka, dan ita ma sai ta fara kafa mata ƙahon zuƙa ta hanyar nuna mata tsana a fili da cewa bata isa ta raba ta da ɗanta ba ko da me ta shigo. San bata kula ta saboda ko ba komai babba ce ita, kuma ta haifi mijinta. Sai dai ita kuma bata cika yin irin bautar da take saka Zainabu da Suwaiba ba da Sa'ada. Ko sun fara aikin tare za ta zame ta kawo nata fi'ilin. A lokacin Sa'ada ita ma haƙuri take sosai, ba don ma karatunta da ta saka gaba ba wanda Hajiyar ta so datse shi, amma da ƙyar Hassan ya faɗa wa Sule da ya fahimci tana son karatun, sannan suka shawo kan matsalar. Duk da jimawar da ta yi bata samu ciki ba, hakan bai damu Hajiya ba, don ita a ganin ta ma hakan daidai ne, don yanda ita kaɗai ma ta mallaki mata ɗa, ina ga ta haihu. Sai dai ba ta ɗaga musu ƙafa har zuwa lokacin. Duk wata hidima ta gidan su ne, har da hidimar ita kanta. Idan ka same su da rana zaka rantse masu aiki ne ba matan gidan ba. Gashi kuma a lokacin Allah ya sa duk mazajen nasu babu wanda bai samu ƙarin matsayi ba, amma haka suke rayuwar ƙasƙanci kamar bayu. Ko fita za su yi sai Hajiya ta ba da izini, don haka tun kana jibi za ka fita kake sanar da ita don ta baka lokacin da take so. Girman ciki ko tsufan shi baya sa ta sarara maka da aikin gida, sai ka haihu kawai kake da damar yin jego na sati ɗaya, shi ma saboda idon mutane. Wani ikon Allah kuma har sai da Hadiza ta shekara 6 a gidan kafin Allah ya bata cikin su Hamna. Ciki ne da ya bata wahala sosai, hakan ya sa fa Gambo ya rufe ido ya shirya, sai kawai Hajiya ganin shi ta yi da kaya ya ce zai tafi da matar shi can ya samu ƙwararrun likitoci da za su dinga duba ta. A lokacin Hajiya bata iya cewa komai ba saboda Sule da ke wurin kuma ya ce ba komai, su tafi, Allah ya tsare. Daga lokacin ta sa kafar wando ɗaya da su dukansu, ko kiran da suka yi a waya don su gaishe ta sai dai ta kashe kiran. Sam ta fita a lamarin ta zira masu ido, shi kuma yana can, duk da yana damuwa sosai da hushin da Hajiyar ke yi, amma baya hana shi kulawa da ita. Sosai yake nuna mata soyayya, amma zuciyarta kamar ta shedan, sam ta ƙi saduda ta so shi daidai da ƙwayar zarra. Suna haka har ta haihu ta samu Hamna da Amna. Yara ne da za a ce ba su yi goshi ba a wajen Hajiya, dan da suka dawo ma dan a yi suna a nan ko kallon yaran ba ta yi ba. Hakan baya masu daɗi, amma ya za su yi da ya wuce rarrashi har ta yafe musu. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai Hadiza ta yi amfani da wannan dama ta hanyar nuna mashi gwara ya rabu da ita don ya shirya da mahaifiyar shi. Tambayar da ya jefa mata a lokacin ta sa ta saurin kallon shi, domin kuwa cewa yayi, "Har yanzu na kasa samun shiga zuciyarki ko?" Kame kame kawai ta dinga yi masa har ya ce ta faɗa mishi gaskiya tsakaninta da Allah, tana son zama da shi ko ba ta so. Ganin ba za ta iya tauye kanta ba yasa ta faɗa mishi gaskiya, haƙuri take amma ba ta son shi har yanzu. Duk da hakan bai mishi daɗi ba, amma ba zai iya tauye ta ba, don in har zai kasa samun zuciyarta a shekara 6 duk da kyautata mata da yake, tofa bai ga ranar da za ta so shi ba. A wannan lokaci ne ya sake ta saki ɗaya, ce za ta iya aure idan ta samu miji. Samuna kuma da ko 40 ɗinsu ba a yi ba, ya ce ta shayar da su, idan ta yaye su zai ɗauko yaran shi gaba ɗaya. Kuma sai hakan mai mata daɗi ba, ta ji jikinta ya yi sanyi, amma aikin gama ya riga da ya gama. Kuma jin wannan labari ya sa Hajiya shiryawa da shi. Rufe ido ta yi ta ce ai dole sai dai ta bar su Hamna ita ta tafi, saboda ta nuna mata ba sa buƙatar ta, su ma tunda ta nuna ba ta buƙatar su. Irin tarzomar da aka yi ba ƙarama bace akan yara. Na ita ma Hadiza zuciya ta yi ta aje yaran, ta ce ga su nan ta shayar da su, ta shayar da su idan za ta iya. Sula kuma da Gambo suna rarrashinta, amma ido sun rufe. Haka ta fita a gidan Daga ita sai kayan da aka kawo ta da su. Ta ce yara Allah ya raya mata su, idan sun girma za su neme ta. Hajiya kuma ta ce ba za ta hana su neme ta ba, amma dai ba za ta taɓa cin moriyarsu ba. Bayan ta bar su da fari, Sa'ada ta ce wai dole ta sha maganin da zai kawo mata da ruwan nono, don lokacin ita ma shiru tun su Ammar saboda ta shayar da su Amna Hamna. Alhaji ne ya ce ba zai taɓa faruwa ba, idan kuma yaran suka tasa suka so junansu fa, kuma ko ba komai ma za su iya haɗa su auren zumunci. Don haka sai dai ta san yadda za ta yi da yara. Don ta nuna masa a shirye take yasa ta samu madara aka dinga basu. Amma rainon yaran kuma Sa'ada ce ke yi, wacce ke karatun likitar ta a lokacin. A haka Samuna ke wayo suna girma har Sa'ada ta so tafiya France don zama doctor, amma Hajiya ta ce ina, ba a gidan nan ba. Wanda ta yi ma babu yanda za ta yi ne, haka ta haƙura ta bar wa Allah. Wanda lokacin ne kuma Hajiya ta ce dole sai dai Junaid ya zama malamin makaranta. Amar kuma cikin ruwan sanyi aka ce Shalele ya zama ma'aikacin banki. Amar kuma da kullum suna tare da kawun shi in dai yana gari, babu abin da yake so da ya wuce ya sa hular soja ya daidaita mata zama. Sai Hajiya ta ce ya zama likita shi ya fi mishi. Bore ya yi ya ce sam, sai dai ya nemi kuɗi ya kai kanshi inda zai zama abin da yake so. Amma haka Sa'ada ta rarrashe shi ta ce ya cika mata burinta sai su zama likitoci suna zuwa aiki tare. Ba don wannan dabara ba da fa sai dai idan sun ji karar bindiga su fito su ga Amar ne ya zama soja. Gashi Inusa da yasa ta ɗauki wannan alwashin ma ko kula da tsiyarsu baya yi har yanzu, jituwa ta kasa shiga tsakaninsu. Sirrin ma an jima da barin duniya, amma shi da 'yan uwan shi sun ki ɗaukar Sila a matsayin ɗan uwa. Komai za su yi sukan ware shi ne. Lokuta da dama idan za su aurar da ɗaya daga cikin 'ya'yansu sai dai ya ji a gari, amma hakan baya hana shi faɗa wa iyalin shi kuma ya umarce su da su tafi, amma banda Ziya wacce baya ma fara cewa ta tafi ɗin. Sai dai bamu sani ba ko a nan gaba za su iya neman alfarmar ko taimako, domin kuwa a cikin zuri'ar Inusa akwai ɗalibai da dama masu neman ilimi, sannan akwai 'yan kasuwa masu shigowa da kaya, haka kuma 'yan kwangila da wani lokacin kuɗin da aka ba su suke musu ƙaranci, dole sukan nemi bashi a hannun banki. Sannan shi kanshi Inusa yana fama da ciwon kafar da har ya fara shafar zuciyar shi. Ci gaban labari. Ko da suka shiga ɓangaren su, kowa ɗakin shi ya nufa ya shiga wanka, sai dai babu mai kuzari a tare da shi har suka fara fitowa. Junaid ne ya tarar da Jibril zaune ya ƙura wa TV ido. Zaune ya yi shi ma ya kalle shi ya ce, Jibril, tunanin Amna kake ko? Ka yi haƙuri ka ji, wataƙila hakan shi ya fi zama alkhairi a wajenka. Mu yi addu'a kawai Allah ya ba mu haƙuri da juriyar cin wannan jarabawa. Numfashi ya sauke mai ƙarfi ya kalle shi da murmushi ya ce, sam ɗan uwa, ba abin da nake tunani ba kenan. Yau ina cikin farin ciki Junaid, ni da ban taɓa ganin soyayya daga wurin Hajiya ba, yau sai gashi ta kalle ni ta ce ta bani Jamila wacce daga tsatsanta ta fito. Gaskiya na ji daɗin haka, duk da ban samu Amna ba, amma na yi farin ciki sosai da haka. Amar da ya shirya zai fito ne ya ji suna hira, don haka ya tsaya na saurare. Junaid ne ya ce, ni ma ban ƙi Hamna ba, amma ka taya ni tunani mana. Yanzu me iyayen Maryama za su yi tunani? Za su ɗauke ni maƙaryaci kenan dan ƙananan mutane. Sannan ita idan ta ji ni shiru za ta ce na gudu kenan ko kuma dama mai rari ne ni. Wannan abin nake ta tunani wallahi. Cike da nuna damuwa Jibril ya ce, to meye abin yi yanzu? Gaskiya bai kamata a ce ka bar Maryama a wannan rayuwar ba. Ko da alƙawarin da ka ɗauka na zaka mayar da ita gida ne ka cika, sauran sai ka musu bayani yadda za su fahimta. Jingina bayan shi a kujera ce, da a ce za ta lamunce min, wallahi da na haɗa na auri mata biyu a lokaci ɗaya, sai dai na san ba lallai ta amince ba. Amar ne ya buɗe ƙofa ya fito, hakan ya sa Amar ƙarasa fitowa shi ma. Abin mamaki kayan baccin jikinsu iri ɗaya ne, dan dama sau tari sukan samu wannan kamanceceniya. Kallon juna suka yi wanda ya sa Amar yin tsaki ya ce, je ka cire kayan nan. Amar da baya yanayin farin ciki ya ce, saboda me? Idan ka damu kai ka cire naka mana. Wani kallon zaƙuwa ga sani ya mishi ya ce, oho, haka kace? Kama rigar shi yayi ta ƙasa yayi sama da ita, ya zage ya riƙe hannu. Wandon ma dama ƙugun shi roba ne, saɓule shi yayi ya bar gajeren da ya tsaya da mishi a cinyoyi. Jefawa Amar kayan yayi wanda ke murmushi yana ayyana rashin kunyar da Amna za ta gani. Baiwar Allah. Jin kayan a fuskar shi yasa ya yamutsa fuska ya ce, me haka kuma? Sai da Ammar ya zagayo ya zauna dan nesa da Junaid da suka kura mishi ido ya ce, ka haɗa ka sanya duka. Gigin tsohuwar can ya farka ya sa ta mana mata a daren nan. Kana so ka Kana so kayan bacci ma sai mun saka kala ɗaya, salon wata rana matarka ta kwamuso ne a tunaninta kai ne. Jibril ne ya dariya ce, to idan ta kama ka ɗin ba sai ka ce mata ba kai ba ne? Kallon shi yayi da nufin magana, amma ganin kallon da Junaid ke mishi yasa ya haɗa fuska ya ce, malam, ko da miƙe na cire har wannan mata yanda zaka ga komai da kyau. Da sauri Junaid ya ce, kai wa Allah ka rufa mana asiri, ina mu ina ganin wannan al'amari. In a matsa kake da ka yi tsirara ka jira 'yar kanwar mu ta zo, wannan ba laifi ba ne. Dogon tsaki ya mayar da hankalin shi kan waya. Amar ne da ke shirin fita ya cillo mishi kayan shi ya ce, don Allah ka saka kayanka, ka san fa har yara shigowa suke, haka ma matan suna iya zuwa yin wani abu. Kallon Amar din yayi ya ce, to me a ciki? Duk yaron da ya gani haka ai ni ma na yi zama kamar shi, kuma shi ma zai dawo kamar ni ɗin. Mata kuma da kake magana a kai, duk abin da za su gani su ji kunya bai wuce wannan abin ba, wanda kuma ba sa rayuwar jin daɗi sai da shi. Yanda ya ƙarashe magana yana nuna ƙasan gajeren wandon shi da kuma haɗe fuskar da yayi, kai ka ce ba shi ya faɗa ba, ya sa Amar cewa, Allah ya shirya ka. Ba tare da ya kalle shi ba ce, tare da ibolar gidanku ba. Jibril da tuni ya fahimta ne ya tuntsire dariya, sai Junaid da ya ce, wace kuma Ebola? Jibril ne cikin dariya ce, wa fa in ba Hajiya ba, na san dai ita yake nufi. Amar ne ya dan bata rai ya ce, wallahi Amar ka ji tsoron Allah, ka sani fa kakarka ce, ya zaka raina ta haka? Wani kallo ya masa galala ya ce, Allah ko? To zo ka ci uwa ni shalelan Hajiya. Kwafa yayi inda Amar ya juya zai fita. Murya Amar ya ji ya ce, ba ni kayana a hannuna. Juyawa ya kalle shi ya ce, kai da ka cillo min a hannuna ka damƙa min, kusa da kai fa suke, ka ɗauka kawai. Sake tamke fuska ya cikin aman muryar da san babu wasa a cike ce, nace ka bani a hannuna ko? Tabbas Amar ya san in har bai bashi ba sai sun yi faɗa, shi kuma yana so ya ga ya cika alƙawarin da ya ɗaukar wa Ummi na zai dinga haƙuri da ɗan uwan shi, don wani lokacin al'amarin shi kamar mai aljanu yake. Dawowa ya ɗauki kayan ya miƙa mishi kafin ya juya zai fita. Kallon bayan shi ya ce, idan ka je ka sa mana matar nan ta rubuto mana maka kalar rayuwar take so mu yi da matan bayan an ɗaura auren, don mu hardace akan mu ya zauna mana sosai. Girgiza kai kawai Amar yayi ya fice daga ɗakin. Ɗaukar wandon shi ya saka ya gyara zaman shi kamar zai yi kwance a kujera, yana danna wayar shi yana shafar shafaffen cikin shi mai shegen faɗi, inda ƙirjin shi kuma ya ce ja ba ni guri saboda buɗewar da ya yi. Jin su Junaid sun yi shiru ya sa ya ɗan saci kallon su ya ce, ka faɗa min in dai kana son ta har yanzu, ni kuma zan karɓo maka aurenta wajen iyayenta. Kallon shi suka yi, sai Junaid da ya ce, ina son ta har yanzu, amma ta yaya za ka yi haka? Gaskiya ba na son wata matsala Ammar, kuma na ga kai kanka baka tsira ba wajen Hajiya. Murmushin gefen baki gefen laɓa ya yi ba tare da ya kalle su ba ce, ku zuba ido ku ga ranar da zan fito da wacce nake so, wallahi sai dai ta ganta da ciki kawai ba tare da ta san yaushe haka ta faru ba ma. Shirin da kuka ga na yi saboda bana da abin faɗa ne, kamar yadda na faɗa ma ita kanta tsohuwar Amna, kuma banda wani dalili na nuna mata tsana ko ƙiyayya, dama wannan kankanar ce. Shiru suka yi don sun san bai da abin faɗa kamar yadda ya ce. Da akwai kuwa da ya faɗa, ko da abin da zai faɗa zai jawo kwanciyar wani a gadon asibiti. Amar na fita ɓangaren iyayen ya nufa don amsa kiran da Hajiya ta masa, amma yana dab da shiga sai ya samu Hamna har yanzu tana zaune tana kuka. Tsayawa ya yi ya sunkuya kusanta yana kallonta ya ce, Hamna. Dagowa ta yi ta sauke matsakaitan idonta kan shi cikin tausasawa ya ce, ke ma kina kukan zaɓin da Hajiya ta miki ne? Sai da ta share hawaye da hannunta cikin muryar da ta sha kuka ta ce, a'a ya Amar, ya Junaid ɗan uwana ne, ba zan ƙi shi ba, sai dai Hajiya ta ruguza min burina na zama gogaggiyar mai tsara kaya, fashion designer, da kuma zama mai kwalliya. Sanin kanka ne mu mata Hajiya ba ta yarje mana fita daga garin nan ba da sunan karatu. To ya kenan idan na ce zan tafi da auren ya Junaid a kaina? Ba za ta amince ba. Kuma gashi mun riga da mun gama magana da wani kamfani da ke Abuja, zan je a hutun nan da za a yi don fara ɗaukar darasi na kwalliya, shi yasa kawai nake kuka. Shiru yana kallon yatsun ƙafarta masu tsayi da tudu, wanda na kusa da babban yatsan ya fi kowane tsayi. Ya ɗan jima a haka kafin ya miƙe ya ce, ki yi haƙuri kin ji, zan shiga wajen Hajiya yanzu na mata magana, insha Allah burinki ba zai ruguje ba. Ɗago kai ta yi ta kalle shi ta ce, na gode ya Amar, dan Allah ka min wannan an taimakon, idan ba haka ba babu wani abin da nake so sai dai na zama matar gida ne ma. Murmushi kawai ya ɗan jinjina mata kai ya shige falon. Ajiyar zuciya ta sauke don ta san zai yi wuya Hajiya ta kasa sauraron shalilanta.
In dai har ya nuna hakan yake so, to za ta amince ko da ita ba ta so haka ba. Kai tsaye dama yake shiga ɗakin Hajiya, sallama kawai yayi ya tura ƙofar ya shiga. Zaune ya same ta kan gado cikin doguwar yallar riga ta bacci, sai da ya ja kujera ta gaban madubinta ya zauna ya kalle ta, ita ma shi take kallo tana murmushi kafin ta ce, "Shalele na, ka ci abincin?" A daƙile amsa da "Na ci." Cike da kulawa ta ce, "Ina fatan da ya baka tare da gajiya ko?" Sai da ya sake ɓata rai ya ce, "A'a." Murmushi ta yi saboda yanda ya turo baki, sai ta tuna lokacin yana ƙarami. Miƙa mashi hannunta ta yi alamar ya taso. Bata hannun ya taso ya zauna kusa da ita, ta fara shafar sumar kanshi. A ran tana ayyana ai dole ma ta so shi, dan kaf cikin yaran babu wanda suka ɗauko kalata kamar shi, dan kalata da kamar shi da ɗan uwan shi, hatta gashin kansu ya murɗe a murɗe yake, dogayen hanci har baka da ƙaramin baki jawur da shi, kurmin ido kuma manyan ido masha Allah. Sannan ga su zabga zabga wajen tsayi, wanda nan kuma kakansu ne suka yi sili. Tana kallon shi ta ce, "Shalele, ina fatan dai zaɓin da na maka yayi maka ko?" Kallon ta yayi da mamaki, wato ta kira shi ne don ta ji idan zaɓin ya burge shi. Idan har ya ce bai mishi ba, ya san dole za ta canza mashi kuma cikin dabara. Ganin kallon da yake mata yasa ta yi murmushi ta ce, "Ka san wani abu Shalele, ina matuƙar ƙaunarka a zuciyata. Kai ne jin daɗi na da rayuwata. Na zaɓa maka Umaima ne saboda kaga ta fi sauran 'yan matan wayewa da ilimi, ba ta da kwaramniya da shiga abin da bai shafe ta ba, sannan kaga tana koyon aiki a inda kai ma kake aiki, shi yasa na maka wannan zaɓin." Shi dama bai da matsala da zaɓin da ta mashi, matsalar shi kawai 'yan uwan shi da ke cikin damuwa saboda zaɓin nata. Don haka ya ce, "Hajiya, ni ban da matsala da zaɓin da kika min. Kin sani ni ma ina son ki kuma ina son farin cikin ki, sai dai Hajiya 'yan uwana ba duka ne suka gamsu da zaɓin nan ba. Idan zai yiwu, dan Allah ki bar kowa ya zaɓi wacce yake so." Wata hamshakiyar dariya ta yi ta ce, "To me ya shafe ka da su? Ai ka bar su kawai, babu abin da zai faru. Duk wanda aka bar kai wa macen ɗakin shi ba zai fasa kula ta ba." Cikin butsuwa ya ce, "Hajiya ta, aure fa rayuwa ce ta dindindin. Ya kuke tunanin za su yi farin ciki idan ba sa son junansu? Wallahi dukansu za su ji ba su da maraba da marasa yanci. Hajiya, dubi ki mana ke da Alhaji, a shekarun nan da kuka ɗauka tare, kina ganin da babu soyayyar junanku a zukatanku da za ku iya zama da juna ne? Ko da kun zauna Hajiya, dole ɗaya daga ciki yana jin an takura shi. Wannan rayuwar ce ba na so yan uwana su yi. Hajiya, Junaid yana da wacce yake so, wacce ya sa maka yi doguwar tafiya domin ta. Haka ita ma Hamna tana da burin take so ta cimma. Lokacin auren da kika saka yayi daidai da lokacin da ya kamata ta fara zuwa koyon darasin zanenta. Yanzu haka kuka na baro ta tana yi saboda tana ganin kamar an ruguza mata burinta ne. Shi kan shi Junaid din yana can kukan ne kawai bai yi ba, saboda shi namiji ne, ya fi ta dauriya da juriya. Dan Allah Hajiya, ki taimaka ki musu wannan alfarma." A hankalce ta kalle shi ce, "To yanzu Shalele, sun turo ka ne ka samar musu abin da suke so?" Murmushi ya ce, "Hajiya, ban isa su turo ni ba. Na ɗauka yanzu kika gama faɗin ni ne rayuwarki. Hakan da suka bai isa ya sa su turo ni ba, sannan ni babu wanda ya turo ni. Na fahimci damuwar kowannen su kuma nake roƙa musu alfarma a wurinki. Idan kuma ba zan samu ba sai na haƙura, amma dai abin zai tsaya min a zuciyata a ce na kasa samun wannan ayar alfarmar a gurin kakata da nake da yaƙinin babu mafi soyuwa a zuciyarta sama da ni." Shiru ta yi ta zurfafa tunani akan buƙatar shalelanta. Ya za ta yi Allah ya ɗora mata ƙaunar shi? Shi kuma jin shirin ya sa ya miƙe ya ce, "Sai da safe Hajiya." Tana kallo yake tafiya har ya kusa kaiwa bakin ƙofa. Da sauri ta ce, "Shalele na." Cak ya tsaya tare da jiyowa ya kalle ta da murmushi a fuskarta. Ta ce, "Na amince da buƙatar ka saboda jin daɗin ka. Ka faɗa wa Junaid zan yi magana da iyayen su je su nemo mashi auren yarinya. Amma kar ku ɗauka za ta samu karɓuwa a zuciyata don karuwa ce ita. Sai kuma Hamna, ita ma ka faɗa mata za ta iya tafiya duk inda take so in dai ba zai kai ga fita ƙasar waje ba, amma kuma ya zama dole ta zauna ta halarci bikin nan don yar uwarta ma na buƙatar ta a kusa da ita. Idan sun amince da hakan to shi kenan." Dariya yi sosai ta nuna tsantsar farin cikin shi. Da sauri ya zo gabanta ya durƙusa ya kamo hannunta ya sumbata ya ce, "Allah ya bar min ke Hajiyata, na gode sosai da wannan alfarma." Shafa kan shi da hannu ɗaya ta tallabo haɓar shi ta kalli farin cikin da ke kan fuskar shi ta ce, "Amar." Ƙura mata ido yayi dan bai cika jin sunan shi a bakinta ba. Ɗorawa ta da, "Ka ci gaba da farin ciki irin haka ko da bayan raina ne. Wannan shine burina a kanka, kuma ina fatan Umaima ta zamo macen da za ta dinga saka ka farin ciki irin wannan. In ta yi haka za ta zama sukurka ta farko da ta fara shiga zuciyata saboda kyautatawa. Zan so ta, zan ƙaunace ta, zan faranta mata rai. Duniya za ta mata daɗi. Zan so duk abin da ya fito daga cikinta. Su ma 'ya'yanku zan so duk abin da zai fito daga gare su. Ka ji ko?"
Murmushi ya mata sosai, hakan ya sa ta kama dogon hanci shi ta ja tana faɗin, "Ka tashi ka ji ka kwanta, dare yayi, sai da safe." Da haka ya baro mata ɗakin, bai bi ta kan ɗakin su Ummi ba dan ya san mahaifinsu Nana. A inda ya bar Hamna ya same ta, ta yi shiru tana yana mata albishir, ta ji daɗi, amma da ya faɗa mata dole za ta kasance a duk wata sabga, sai kuma ta marar ta ce, "Amma ya Amar, ai kamar ba a rabu da Bukar ba ne aka haifa abu." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake sha mu wani lafiya.